Komin nisan jifa, babi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Abin da zan sanar da ke shine, ba ke kaɗai ba, yanzu mu kanmu komai namu ya lalace. Ba mu da wani ƙarfi da za mu iya taimakon ki. Duk wata fawa tamu ta ƙare. Tuba nake shugaba, na yi laifi a gafarce ni ba zan kuma ba. Lokaci ya ƙure miki, ki je, ki jira lokacin tonuwar asirinki. Mu ma lokacin wulaƙantar mu ya kusa. Tun bayan kammala taron, Subi ke cike da damuwa. Ko kaɗan babu alamun nadama a tattare da ita. Tashi ta yi domin gabatar da ci gaba da shirye-shiryen tarbar ɗan Alhaji da zai dawo daga ƙasar waje sakamakon karatun da ya je. Yana cikin ofis ɗin shi ayyuka sun sha mashi kai. Sakamakon wata kwangilar ginin titi da gwamnati ta bashi. Lokacin da ya ga ya ja ne ya sanya shi aje duk wani abu da ake ya fisgi motar shi ya yi waje. Yau har Abban Mina ya zo sun wuce, amma ita daɗinta bai ƙaraso ba. Zaune take bisa teburin mai gadi kanta a ƙasa, tamkar wadda ta faɗa wata duniyar tunani. Ƙarar shigowar motar Sahabi ce ta ankarar da ita. Fakin ya yi tare da fitowa. Da gudu ta rugo tare da runguma daɗin nata. Kai Salma, yaushe za ki girma? Ke fa yanzu kin girma, shekaru 16 wasa ne? Ya ƙarashe maganar tare da kamo hannunta. Baki ta turo tare da kallon daɗi ɗinta. Masha Allah Salma, an zama budurwa sak. Kama take da wata. Nan gaba za ku ji da wadda take kama. Black Beauty ce, wadda ake kira da Hausa wankan tarwaɗa. Ba ta da irin ƙibar nan, jikinta daidai daidai. Dadi in ban yi maka ba, wa zan yi wa? Ni ɗaya fa ka haifa. To ɗiyar daɗi, ɗauko jakarki mu tafi ko? Wurin mai gadi ta nufa, suka yi wani irin sabo da ita, domin kullum sai ta ba shi labarin Busari. Jikarta ta ɗauka, Baba mai gadi sai an jima. To, ta Busari, Allah ya kai ki gida lafiya. Shi mai gadi a tunaninsa Busari mutum ne. Dadi, in yau aka canza mana aji, yanzu SS2 nake. Masha Allah ɗiyata ta girma. Ki ce in zo in yi shirin aurar da ke. Duk wani annuri da dariyar da take ɗaukewa suka yi cak. Lura Sahabi ya yi da halin da take ciki. Ba tun yau ba, in dai aka yi mata maganar aure, to fa duk annurin da take ɗaukewa yake yi. Ni daɗi ina da aure na tuni, ka daina cewa za ka aurar da ni. Inda sabo ya saba jin irin waɗannan maganganun, don haka bai wani damu ba. Ya sulala kan motar shi suka shige gida. Tun fitowarsu suke jiyo ƙarar waƙar da ta karaɗe gidan. A fusace Sahabi ya fito suka nufi cikin gidan. Ɗan Alhaji ne da su ‘'yar Caras ke ta faman cashewa, cike da murnar dawowar shi. Kashe sifikun Salma ta yi tare da riƙe ƙugu tana kallon su. Ɗan Alhaji da ya sauya ya koma tamkar arne, jikin shi duk tattoo ne, ga kan shi tamkar sheƙar ungulu. Tun bayan tafiyar shi ƙasar waje, ya ida lalacewa sakamakon haɗuwa da abokai waɗanda suka fi shi lalacewa. Ba su da aiki sai shaye-shaye da neman mata. Juyawa ya yi nufin ya ga wanda ya datse mishi jin daɗin ya mishi rashin mutunci. Idon shi suka sauka a kan Salma da ke tsaye tana kallon su. Wow, Salma ke ce kika koma haka? Su ɗan Alhaji an ida lalacewa. Abin da ka yi ƙasar waje kake so ka yi mana cikin gida? Tabbas, ko bai yi kokwanto ba. Salma ce, gashi kallo ɗaya ta gano ainihin halayyar shi. Ya daga dawowa za ka maida mana gida tamkar coci? Tun daga bakin gate nake jiyo ƙarar kiɗa. A kiyaye nan gaba. Tana ƙarasa maganar ta haye sama. Sosa ƙeya ɗan Alhaji ya yi tare da ƙare ma Salma kallo. Tabbas irin macen da yake so. Wani kallo ya aika mata irin na cikakkun 'yan duniya. Ɗakinta ta nufa tare da jan tsoki. Kai Anty Subi, kuna da wannan zazzafar a cikin gida? Tuni baki nemi in dawo gida da wuri ba? Kai tsaye, wallahi billahi, ka kiyayi waccan yarinyar. Ba a cewa ana son ta. Yanzu ran nan da wani ya zo gidan nan, baka ga yadda ta jirga mishi ƙafa ba. Don haka, ka kiyayi kanka. Ni fa son ta nake. A baya ma lokacin da ta ci galaba a kaina lokacin ban zama jan wuya ba ne.
To ni babu ruwana, ka ji na gaya maka. Ko me ya biyo baya, kai ka saya. Haka ɗan Alhaji ya yi ta saƙa hanyoyin da zai bi wurin samun Salma. Madalla da isowar mai rabon wahala, dare mahutar bawa. Gari ya yi tsit, ba ka jiyo sautin komai sai kukan karnuka. A hankali cike da sanda ya baro ɗakin shi tare da nufar ɗakin Salma. Cikin sa'a yana tura ƙofar ɗakin ya ji ta a buɗe. Shigewa ya yi tare da maida ƙofar ya rufe. Abin mamaki, wutar ɗakin kunne take. Ga wadda yake gurin haɗuwa da ita zaune a tsakiyar gado, ta juya mishi baya. Ta baya ya dafa kafaɗarta, yana ƙoƙarin juyo da ita. Juyowarta sai da ta haddasa mishi faɗuwa daga saman gadon. Ya nufi ƙofa yana ƙoƙarin buɗewa, amma ta rufe gam. Sakowa ta yi daga saman gadon, kanta ya juye ya kalli gefe. Ga wani gashi da ya rufe mata fuska. Hannuwanta da suka jiƙe da jini yana ɗiga ƙasa. Tuntsirewa ta yi da dariyar da ita kaɗai ta ishe ka ka zauce. Tabbas, wannan ba muryar Salma ba ce. Cike da firgici yake ƙoƙarin buɗe ƙofar, amma ko motsi ba ta yi ba. Babu alamun za ta buɗe. Wutar ɗakin ce ta fara farfaniya tana ɗaukewa tare da dawowa. Ɗif ya ji wutar ɗakin ta ɗauke. Ɗakin ya yi dinɗim, ga wani kuka da ke tashi tamkar na mujiya. Kafaɗar shi ya ji an dafa ta baya tare da fusgo shi, aka dasa shi da ƙasa. Dif ya ji komai ya tsaya mishi. Mirginawa ya yi yana ƙoƙarin ja da baya. Ƙafafun shi ya ji an kwasa an yi sama da shi. Tamkar yadda fanka ke juyawa haka aka shiga wutsulniya da shi a sama. Ƙasa aka wullo shi ya faɗo tum. Jini da majina a haɗe ke zuba a hancin shi. Wutar ɗakin ce ta dawo. A tsorace ya fara ja da baya, sakamakon abin da idanun shi suka gano mashi. Matashi ne tsaye cikin baƙaƙen kaya mai siffar Fulani, domin da su ya yi kama. Kallo ɗaya za ka yi mishi ka tabbatar cikakken Kiristan ne. Idanun shi sun sauya daga fari zuwa jajir. Fuskar nan tashi, gashin da ke kan shi ya yi nasarar zubowa gefen idanun shi. Cike da ɓacin rai ya miƙa hannu. Take hannu ya shaƙo wuyan ɗan Alhaji da ke neman hanyar guduwa. Ɗaga shi ya yi sama, ƙafafuwan shi na wutsulniya. Cikin amo mai firgita ruhin bil'adama ya fara magana. Ka yi kuskure, Salma tawa ce ni ɗaya. Duk wanda ya yi ƙoƙarin cutar da ita, sakamakon shi shine mutuwa. Yanzu ba zan kashe ka ba, amma za ka ɗanɗani kuɗarka. Ka sani, duk ranar da ka ƙara gangancin maimaita wannan abun, sakamakonka shine mutuwa. Za ka mutu, za ni shayar da kai uƙuba mabambanta kafin in kashe ka. Yana gama faɗin hakan ƙofar ɗakin ta buɗe kanta. Take Bisari ya yi jifa da ɗan Alhaji tun daga matattakalar benen da zai sada ka da falon yake mulmulowa sai da ya kawo ƙasa. Nan ya mimmiƙe ba tare da sanin abin da ke faruwa ba. Ƙofar ɗakin ce ta rufe kanta. Salma da ke sharar bacci ba tare da ta san abin da ke faruwa ba. Shafa kanta Bisari ya yi tare da ɓacewa. Buɗe idanunta ta yi domin in dai Bisari zai kusanto inda take, to ba shakka ko me take sai ta farka. Tun bayan farkawarta sai ta tsinci kanta da tunanin mahaifiyarta. Tabbas ta jiyo ƙamshin mahaifiyarta, to amma bata san inda take ba. Ina ma ta gano ta, ba ta da kowa duniya. Daga Bisari wanda da shi ta buɗe ido, sai kuma Sahabi. Tana ta tunane-tunanenta har barci ya ɗauke ta. Bayyana ya yi saitin fuskarta. Gurinmu na gab da cika, komi ya kusa zuwa ƙarshe. Ba za ni bari ki yi kuka ba, in dai ina raye. Ƙaddararmu iri ɗaya ce. Ke ce wadda za ki taya ni ɗaukar fansa ga mahaifana, wanda a yanzu ba ni da maƙiyin da ya kai su. Sanyin asubar da ya fara ne ya tilasta mishi ɓacewa. Cikin rashin sa'a, hatta Sahabi da ke ƙoƙarin tashi da wuri, yau bai farka da wuri ba. Ba su suka farka ba sai wurin 8. A gaggauce ya shirya tare da nufar ɗakin Salma. Turus ya tsaya tare da ƙwala ma Subi kira. Cikin bacci ta jiyo kiran Sahabi. A guje ta yo kan ɗan Alhaji da ke kwance ƙasa. Ruwa suka shafa mishi. Rinannun idanun shi ya fara buɗewa.
Doguwar ajiyar zuciya ya sauke tare da bin su da kallo. Me ya faru da kai? Jini nake gani a hancinka. Subi ta faɗa a firgice. Ga shi dai tsaf ya tuno abin da ya faru a daren jiya, amma bakin shi ya kasa faɗar ainihin abin da ya faru. Cikin dare na ji yunwa, shi ne na fito domin in samu abin da za ni ci. Saukowar da zan yi ƙasa, na ji sulɓi ya kwashe ni. Daga nan ban san me ya faru ba. Ɗan Alhaji ya ji bakin shi ya furta. Sannu suka hau jero mashi. Salma ya hango cikin shirinta na zuwa makaranta tana saukowa. A'a, baƙin Turai, me ya same ka haka? Ka ji munafuka, ta aikata mini haka amma yau ta tashi tana tambaya ta? Ɗan Alhaji ya faɗa cikin zuciyar shi. Ilahirin jikin shi ya yi mashi tsami. Ji yake tamkar ba jikin shi ba, ko miƙewa bai iya yi. Sahabi da Salma ficewa suka yi abinsu. Kasancewar yau Litinin, ɓangaren da aka ware domin gabatar da assembly cike yake da ɗalibai. Jawabi ake musu tare da gabatar da sabon malamin da zai ɗauki 'yan aji biyu, SS3. Tun da aka fara taron, idon shi na kan Salma, da ji yake kamar ya jawo ta ya shaƙe ta. Shi a rayuwar shi ya tsani baƙar mace, tsana mai tsanani. A yanzu su Vanessa hankali ya kwanta, sakamakon David ciwon shi ya yi sauƙi. Yadda David ya girma ya zama saurayi, kai ka ce ba SS2 yake ba a yanzu. David yaro ne marar jin magana. Tun yana ƙaramin shi, babu mashayar da bai sani ba. Club babu wanda bai zuwa. Soyayyar da yake samu ta ɗa ɗaya tilo da suka mallaka ba ƙaramar gudunmawa ta ba da wurin lalacewar shi ba. Bai da wani aiki sai ya tara abokai ya kashe masu kuɗi, a ɗebo 'yan mata a yi masu ruwan kuɗi. Maganar zuwa coci kuwa tun suna mashi faɗan ya riƙa zuwa, har suka haƙura suka ƙyale shi. Sam sun manta lokacin haɗuwar shi da Salma ya ƙarato. Sun manta maganar shugabansu, domin tun da suka dawo Ibadan ba da sanin shi ba ya yi fushi da su. Vanessa ce ta yi mafarkin wani yaro da gashin kanshi ya rufe mishi fuska, ya kashe David a gabanta. Hankalinta ya tashi, nan fa ta rikice, domin alamu sun nuna Busari ya kusa dawowa gare su. Michael ya shiga kwantar mata da hankali, tare da ɗauko wani zobe da aka ba su, wanda in dai David ya sanya shi, to da ya yi karo da yarinyar da jininta shi ne warakar cutar shi, zai ji babu abin da yake buƙata sama da ya sha jinin nata. Da ƙyar suka samu David ya yarda ya sanya zoben, domin shi cewa ya yi, ya warke, babu abin da ke damun shi. A yanzu jarabawar su David ta ƙarato, domin da sun shiga aji uku ba jimawa za su fara jarabawa. Mina da ke kusa da Salma ce ta lura da kallon da sabon malamin ke aiko ma Salma. Ƙawata, kin lura da wancan sabon malamin kuwa? Kallon da yake aiko miki, ko dai yana ciki? Mina ta faɗa, tare da tuntsirewa da dariya. Allah ya sa Busari ya ji ki, yau jikinki da sai ya gaya miki. Tuntsirewa suka yi da dariya a tare. Rufa mini asiri, ni Minatu na yi shiru. Tuba nike Salma ta Busari. Bayan gama assembly, ɗalibai suka shige ajujuwan da aka canza musu a yanzu. Su Salma sun shiga aji uku, SS3. Shigowar shi ajin, ɗaliban kowa ya miƙe aka gaida shi. Kamar yadda aka gabatar da ni, ni dai sunana Uncle Bash. Za ni riƙa ɗaukar ku darasin lissafi, wato Maths. Don haka, ku fiddo littattafanku. Salma da hankalinta sam bai kan Uncle Bash ɗin. Ke, Uncle Bash ya faɗa a tsawace. Hankali kwance ta ɗago idanu tana ƙare mishi kallo. Baki ji yadda na ce ba, ku fiddo littafi. Sorry Uncle, yanzu za ni fiddo. Ta faɗa tare da ɗauko littafin Maths. Ji ya yi bai buƙatar ta cikin ajin, don haka tsawa ya daka mata tare da faɗar, "Get out." Uncle, me na yi? Na ce ki fita waje, ko sai na jawo ki na fidda ki. Uncle, ka yi haƙuri, 'yan ajin suka faɗa, domin su ba su ga wani laifin da ta yi ba. Duk wanda ya ƙara magana shi ma zai bi ta. Fita ta yi waje, ta yi tsaye. Tsayuwa na ce ki yi, maza rage tsawonki. Kallon shi ta yi tare da yin murmushi. Ke, dariya na baki ko? Bata daina dariyar ba, bata kuma rage tsawonta ba. Cike da ƙulewa ya ɗaga hannu tare da gaura mata wani zazzafan mari.
Ji kake tas. To mai sauraro.